Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka a cikin wannan channel ta Kayan Hausa TV. Insha Allah wannan bidiyon namu shi ma yana da matuƙar muhimmancin gaske, wanda kuma ya editing ɗin bidiyo ne shi, ko mu ce ya shafi abin da ya shafi editing ɗin bidiyo kai tsaye. Da haka insha Allahu kafin mu ɗora, kafin mu yi bayani abin da za mu yi magana a kansa, muna roƙon da Allah wanda suke sabbin zuwa ne da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai da bibiyar mu da ake ta yi. Idan bidiyo ɗin ya burge ka, dan Allah kai mana sharing Facebook, WhatsApp da sauran group da kake da su. Muna godiya sosai. To insha Allah wannan bidiyo namu abin da zai nuna mana wato wata matsala ce da take faruwa a KineMaster. KineMaster abin editing ɗin bidiyo kamar yadda kowa ya sani, application na editing ɗin bidiyo. To a cikin wannan application ɗin za ku ga cewa akwai wanda za su zo za su sa bidiyo a cikin KineMaster ɗin, sai ya zama bidiyo ɗin ya ƙi hawa kwata-kwata. So ga wanda bidiyon su ya ƙi hawa irin wannan, so da shine zan nuna mana yadda za ku yi amfani da bidiyon da ya ƙi hawa KineMaster, wato ku saita shi ya zama yana hawa KineMaster. To shine abin da zan nuna muku. Saboda wani za ku ga ya sami bidiyo ɗinsa a WhatsApp ne ya sauke shi, wani za ku ga ma a Facebook ne, wani kuma turo masa aka shi dai duk ta hanyar da aka turo, wani kuma kai za ka yi recording ɗin shi ma sosai da kyamara ka, amma sai ya nuna sam ba zai hau a KineMaster ba. So don haka insha Allah zan nuna mana yadda za ku yi amfani da KineMaster ɗin da kuma wani application ɗin daban wajen saita ko wajen gyara a duk bidiyon da ya ƙi hawa KineMaster. Insha Allah a cikin wannan bidiyo ɗin zan nuna mana yadda za mu yi insha Allah. Da haka insha Allah kar ku manta da Allah, idan bidiyo ya burge ku, ku danna alamar liking, sannan ku danna sharing don kuma ne sharing ɗin bidiyon ya je inda bai je ba. Ku ci gaba da bibiyar Kayan Hausa TV, ku biyo mu a cikin bidiyon daga farkonsa zuwa ƙarshe kamar haka insha Allah.
To alhamdulillahi, na yi muku bayani yanda idan bidiyo ya ƙi hawa KineMaster, to na nuna muku cewa ga yanda za ku yi. Zan nuna muku yanda za ku yi kai zan ce. To wani bidiyon kamar yadda na yi bayani za ka ɗauko shi a wani waje a social media, so amma sai ka zo ya ƙi. So wani bidiyon kuma kai ne ma za ka yi bidiyon shi, za ka yi recording ɗin shi da kanka, amma sai ya ga ya ƙi hawa KineMaster. To abin da za ka yi shine sai ka zo ga wajen plus nan, misali kamar yadda kuke shiga, bara mu shiga mu nuna muku matsala ɗin. Sai ka zo kamar nan gun, sai ka shiga kamar haka. To yanzu misali ya kawo mu nan gurin. To za mu zo in ya buɗe mana kamar haka, za mu zo wajen midiyan nan mu shiga kamar haka. Misali sai mu je mu lalumo wannan bidiyo ɗin wanda muka yi muke so mu buɗe, sai mu zo nan gurin kamar yadda kuke gani, ga bidiyo nan inda bidiyon yake. Kun ga wannan bidiyon mai haske, sai ka ɗan taɓa shi kamar haka. To za ku ga abin da zai rubuta muku cewa wannan bidiyo ɗin kwata-kwata ba zai ba. Kun gan shi? Kana taɓa shi zai nuna maka sam-sam ba zai ba. Kamar yadda kuke gani ba zai ba, gashi nan dai ba zai yi ɗin ba. To abin da za ka shi ne, za ka ɗanyo baya ko kuma ka fita ka je ka ɗauko wani application da za ka saita wannan bidiyo ɗin ya zama yana yi. To abin da za ka shi ne sai ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani, sai ka fita gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun fita. Abin da za ka yi sai ka lalumi Play Store ɗinka, Play Store wanda kake ɗauko application, sai ka shiga kan shi kamar haka. In ka zo zai kawo ka nan gurin, sai ka zo wajen search ɗin wannan, sai ka yi searching ɗin, ka danna gurin searching ɗin kamar haka. Ga abin da za ka rubuta sunan application ɗin nan. In ka so za ka, kamar yadda na rubuta muku a fuskar bidiyo ɗin, za ku ga haka za ka rubuta. Idan ka rubuta haka za ku ga application ɗin ya bayyana. Kuma insha Allah zan sa muku link ɗin shi a description na wannan bidiyo ɗin, wanda yake so sai ya ɗauka. To abin da za ka bayan kai haka sai ka zo nan gurin, za ku ga megabyte ɗinsa duka 17 ne. To sai ka zo installing ka ɗauke shi. Duka kuma mutum miliyan 1 ne da wani abu suka yi downloading ɗin application.
To bayan ya gama shaf shaf, kamar yadda kuke gani ya kammala, sai ka shiga open kamar haka. Idan ka shiga open, za ka shiga nan gurin, kamar yadda kuke gani, za ka zo ka shiga nan allowing kamar haka. To za ka je ka lalumo wannan bidiyo ɗin wanda ya ƙi hawa KineMaster ɗinka. Kamar yadda kuke gani, za ka zo ka lalume shi. Yawwa, to ina tsammanin ba wannan bidiyon ba ne. So za ka lalume shi dai, za ka lalumi bidiyon da ya ƙi hawa ɗin. So ina ga yana ta saman nan. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga bidiyon nan a nan wurin. To sai ka zo ka hau kan bidiyon wannan ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi, za ka ga gashi nan zai ɗan yi searching kaɗan, zai shige. Za ku ga bidiyon dai gashi nan shine dai. So abin da za ka yi, sai ka zo kamar nan gurin, a gurin lambobin nan na farko da kuke gani, gashi nan 720 da kuma nan 405. To sai ka shiga, ko in ce 45, 40 kenan da 5. To sai ka shiga kamar haka nan gurin. Sai ka zo nan gurin, daga nan sama ka zaɓi namban da ta fi kowanne namba girma. Sai ka zo ka zaɓa. Misali, kun ga wannan ita ce 1900, ko kuma in ce 9020, nan kuma 1080. To kun ga wannan ta fi yawa. Za ku ga ga nan gurin iri ɗaya ce da ta saman can. So wannan in ka ɗauke shi, bidiyon zai rage kyau ne. So amma in ka ɗauki wannan shine zai baka daidai. To za ka danna kamar haka. So za ku ga kamar nan gurin akwai gurin da za ka danna kamar yadda kuke gani a nan. Amma kafin ka zo nan, sai ka taɓa nan gurin medium gashi nan, sai ka ɗan danna wannan kibiyar kamar haka. Sai ka zo ka zaɓi misali wannan very fast ɗin, shi za ka ɗauka kamar haka. In ka ɗauka, to wannan abin za ka iya kai haka, za ka iya kai haka. So amma kai haka da shi, tunda kai so kake ɗan yi kyau, ka gyara shi kamar haka. So in kai haka, sai ka zo nan gurin wannan convert, sai ka shiga kamar haka. In ka shiga, zai nuna maka cewa wacce folder kake so ka sa a cikin wannan folder ko kuma wata folder. Yanzu bara mu lalumo folder mu canja wata folder. Misali, bara mu lalumi folder Bluetooth, saboda ga folder nan ta Bluetooth, sai mu danna kamar haka. In muka danna, sai mu danna select folder kamar haka. In muka danna, sai mu zo ga wannan done ɗin, sai mu shiga kamar haka. So shine gashi nan zai fara ga inda kamar yadda kuke gani. So amma da yake nan akwai talla, bara mu rufe datar kamar haka. Ok, na fita. Gashi nan application ɗin da yana tafiya ta saman nan, za ku gan shi. Gashi nan, kun gan shi nan, gashi nan yana tafiya, ya je 76. To haka yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya kamar yadda kuke gani. So in ya kammala, za ku ji ya yi ƙara haka. To tunda ya kammala, sai mu fita gaba ɗaya kamar haka. Ko da yake ga done nan mu danna, ko kuma good ɗin nan kenan. So bayan mun danna good, za ku ga yanzu ga hoton a bidiyon ya dawo daga nan sama. So sai mu fita, sai mu koma cikin KineMaster mu, mu ga yanda zai. In muka zo, sai mu shiga KineMaster kai tsaye kamar haka. Kamar yadda kuke gani, mun shiga KineMaster, mun dawo gurinmu inda muka tsaya na ɗazu, inda gashi nan bidiyon ya ƙi hawa. Sai mu zo wajen media ɗin nan, sai mu danna media kamar haka. To dama mun sa wannan bidiyon da muka gyara, mun sa shi ne a cikin folder a Bluetooth. To sai mu lalumo folder wannan ta Bluetooth. Kamar yadda kuke gani, ga folder Bluetooth ɗin, sai mu shiga kamar haka. In muka shiga, za ku ga nan gurin ga bidiyon ya dawo nan gurin, sai ka danna shi kamar haka, sai ka danna OK ɗin nan. Za ku ga bidiyon gashi nan kai tsaye har ya hau kamar yadda kuke gani. Da haka ta wannan hanyar ne za ka sa bidiyon da ya ƙi hawa KineMaster, zai hau kai tsaye ta cikin wannan hanyar da muka nuna muku insha Allah. Muna fatan wannan darasi ɗin ya burge ku sosai. Ga waɗanda suke da tambaya akan abin da ya shafi editing ɗin bidiyo ko wani abubuwa haka, to da Allah suna iya su yi mana kowane lokaci ta hanyar yi mana comment. Sannan su danna mana alamar liking don mu gane cewa bidiyon yana karɓuwa sosai. Zai taimaka sosai wajen mu gane bidiyon yana shiga yadda ya kamata. Da haka muna godiya sosai. Da Allah idan bidiyon kuma ya burge ku, da Allah ku mana sharing ɗin shi, ku mana sharing ɗinsa, ku danna mana alamar like. Muna godiya. Da wannan nake cewa wassalamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.